الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da farin cikin ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Afirka TV mai albarka domin gabatar da nasiha wanda muka saba yi a koyaushe, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addini nasiha ne. To yau insha Allah subhanahu wa ta'ala a nasihar mu ta yau za ta yi bayani ne akan cika alkawari. Alkawari ba ƙaramin abu ba ne. Alkawari ya yi ƙaranci a cikin al'umma. Mutum zai maka alkawari ba zai iya cikawa ba. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ƙa'idodin da ya kawo a cikin suratul Isra'i akwai inda yake cewa wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa aufu bil ahad, ku cika alkawari, innal ahada, lalle alkawari, kana mas'ula, lalle abin tambaya ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ɗan adam zai yi alkawari da kai ya ce ka zo ƙarfe 8 za mu tafi waje kaza. To fa ba zai zo ƙarfe 8 ɗin ba, ba zai tashi zuwa ba, kuma ba zai kira ka ba, ba wani bayani, ba wani excuse, ba zai zo ba sai ƙarfe 8 da minti 20. To kaga ya zama mai menene? Mai saba alkawari. Sannan ɗan adam zai iya magana da kai ya ce gobe ka zo zan baka naira 100,000. Ya rinka yawo da hankalinka kenan. Za ka iya zuwa kusan so 10 ya ce maka jibi, warana ma ka kira shi ya ce baya nan, a'a a ce ya fita, a'a yana bacci, haka zai ta ma yawo da hankali. To wa'annan ƙanana ƙananan abubuwa da mutane suke gani kaman is minor, to is not a minor. Sai ya hana su shiga gidan aljanna ranar tashin kiyama. Shine Allah maɗaukin sarki ya ce wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ku cika alkawari domin alkawari abin tambaya ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama. Idan baka cika alkawari ba, idan ka koma ga Allah, za a ɗauko result ɗinka, ayyukanka kankara kaf, a duba, a maka screening, a dudduba takardunka feji feji, sallarka, azuminka, zakkanka, hajjinka, komai duk a duba. Sai a ga duk a excellent, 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 duk ka cici. Sai a zo a duba alkawarinka kuma is poor. Sai a baka certificate a ce to je ka aljanna. Sai ka je shiga aljanna, wasu ƙaho manya-manya guda biyu sai su fito. Kana zuwa za ka shiga, za ka ga ba komai, ƙofa ne a buɗe, an buɗe maka, za ka shiga. Kana zuwa kawai sai wayannan ƙaho guda biyu sai su bulluƙo, sai su hana ka shiga. Sai ka koma da baya ka shafa ka ji babu su, ka zo za ka shiga sai su hana ka. Haka za ka yi ta yi, ba za ka shiga aljanna ba. Za su yi ta yaudaran ka yadda ka rinka yaudaran mutane a duniya, kana musu alkawari kana sabawa, to haka wa'annan ƙahon su ma za su rinka yaudaran ka, ka gagara shiga gidan aljanna. Dan uwa mai alkawari, in kai alkawari da mutum to kai ƙoƙari ka cika. Ingantaccen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imamul Bukhari ya rawaito hadisin, Imamu Muslim ya rawaito hadisin, hadisin Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda huɗu duk wanda ya kasance yana da sainin ɗaya a ciki To munafiki ne cikakke. In kana neman the most critical munafiki, to sai ka zo ka kawo shi a bota a biya ka. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine wannan wanda ya kasance munafikin, manzon Allah yake cewa idza hadatha kadhaba, in zai ƙarya, in zai magana sai ya shira ƙarya, ba yi da shi ba, baya gurin, ba kitsa da shi ba, bai ji labari ba, kawai zai zo ya ɗauka duk maganganunsa ƙarya ne. Wa idza wa'ada akhlafa, a wani ruwayan banda wannan ruwayan, wa idza tu'mina khana, manzo Allah ce wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari sai ya saba, ya muku alƙawari ya ce zai gina muku rijiya, ku yi ta bin shi, ya ce kun dame shi. Ya yi muku alƙawari ya ce zai muku abin nan drainage na hanyar ruwa, haka za ku yi ta bin shi. Kuma zai zo ya faɗa a social media, mutane su ɗauka, 'yan jaridu su ɗauka, a yaɗa a ce ya yi ko ya ba da kuɗin ma, kuma alhali ƙarya yake yi bai bayar ba, ko ya haɗa ku rikici da mutane. To wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari sai ya saba. Wa idza tu'mina khana, idan aka bashi amana sai ya cinye. Ba amana, kar mu ɗauka amana ta dukiya ko amana ta kuɗi, don da yawa mutane sun ɗauka amana ta kuɗi ko amanar dukiya ita ce kawai amana. Akwai amanoni masu yawa. Mutum ne za ku yi magana da shi, daga kai sai shi, ka ce wane wannan magana na gaya maka amana ne tsakanina da kai, kar ka gaya ma kowa. Sai je ya samu wani ya ce wannan magana fa amana ne, ya gaya min ya ce amana. To tunda ya ce maka amana, me yasa za ka fito ka je ka ƙara gaya ma wani kuma shi ma ka ƙara ce masa amana? Kaga iya magana ce kuka yi alkawari da mutum cewa amana, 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 amana. To saboda haka ita amana ba iya amanar dukiya ba ce, ko amanan dabbobi, ko amanan gona, ko amanan aikin gwamnati. Magana ma da za ku yi tsakaninka da ɗan uwanka ya ce maka ya gaya maka amana, to gaya maka amanan nan da ya yi, ka yi ƙoƙari ka kiyaye, kar ka yadda ka je ka faɗi wannan magana da ya faɗa. Ba mamaki ya haddasa rikici, ba mamaki wani abu ya zo ya biyo baya, a zo ana titsiye ka kana ƙuru-ƙuru da ido kamar ƙiriƙu. To saboda haka duk wanda ya samu wannan siffa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza hadatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tu'mina khana. Na farko, idan ya alƙawari aka bashi amana ya cinye, idan ya alƙawari ya saba, idan zai magana ya shera ƙarya, sannan kuma idan aka bashi amana ya cinye. To idan kana neman critical munafiki, the most critical one, to idan ka kawo wannan shi kenan. Me dalili? Ingantaccen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaman munafiki guda uku ne: idan zai magana ya ƙarya, idan ya alkawari sai ya saba. To amana ta yi ƙaranci yanzu a cikin al'umma, cika alkawari ya yi ƙaranci a cikin al'umma. Za ka zo ka an baka ɗan majalisa ko gwamna ko wani abu, ka zo har ma dan wani abu ka ɗauko alƙur'ani ka rataya ka rantse ka ce wai littafin ka ne, za ka kare haƙoƙin mutane, za ka yi kaza, za ka yi kaza, amma za ka biya albashi, duk irin waɗannan abubuwa. To Allah maɗaukakin sarki fa, wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ku cika alƙawari, alƙawari abin tambaya ne a wajen Allah maɗaukakin sarki. A wata ayan Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa aufu bil uqud. Saboda haka alƙawarin nan, mu ƙoƙari mu zama masu cika alƙawari.
Malami ne, cika alkawari. Limami, ka rinka cika alkawari. Dan majalisan tarayya na jiha ne, a'a, ciyaman ɗin local government, ku yi ƙoƙari ku rinka cika alkawari. Matukar malamai masu karantarwa, ku rinka zuwa makaranta a daidai lokaci, kar ku je ku zalunci yara. Za ku shiga period a minti 30, ku je ku yi minti 25. Za ku yi bayani a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Wa aufu bil ahad, innal ahada kana mas'ula. Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba mu ikon kiyaye alkawari, ka ba mu ikon kiyaye amana, ka ba mu ikon kiyaye harshen mu, kar mu zama maƙaryata. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima qara'ana, wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa lisanan dhakiran shakira. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.